Yanzu Binta, tambayar ki nake, ta ya aka yi wannan cikin ya samu bayan iyayenki sun sani? Ni ma tun kafin mahaifina ya rasu ya san ina da wannan matsala. Duk abin da na tara a duniya bai zama min komai ba saboda ba na haihuwa. Kuma likitoci sun tabbatar da haka. Kuma a gidan nan daga ni sai ke sai Abdul. Binta.
Allah ne ya kawo yaya.
Ba tambaye ka nake ba Abdul. Ba tambaye ka nake ba. Binta, ta ya aka yi wannan cikin ya samu?
Dama ni da Abdul ne wasan ƙanin miji.
Wasan ƙanin miji? Kuke da Abdul ɗin? Yanzu Abdul, tun baka tafiya nake tare da kai. Abdul, yanzu kai zaka ci amana ta kenan?
Ni bakin aiki na a gidan nan ne, bar ruwana ta da yanzu. Ni bakin aiki na.
Shi yasa kake ta togace magana? A magana dama a gida take kenan? Binta, da ke da Abdul kun ci amana ta. Ba ku tausaya min a larurar take tare da ni ba. Me kuke buƙata a guna wadda ba na muku? Ban ɓoye miki ba. Kuma kika ambata da bakinki a gaban iyayenki a cewa za ki haƙura da zama da ni har idan Allah ya bani lafiya in samu sauƙi. Ko ba shi kika faɗa ba?
Haƙuri za ka yi.
To shi. Ai to shi ke. Tun da kun halatta wasan ƙanin mijin.
Kowa ya rufe asirin wani, Allah zai rufe nasa.
To shi kenan. Naji, kaga ya zama dole. Abinda nake gani na ɗauka mahaifina amanar duk inda nake ba zan iya rabuwa da kai ba. Kaga da rabuwa da kai ta zama dole kenan. Domin haka zan zauna a bani da mace ko kuwa? Ba magana haƙuri ba ne, Abdul.
Ita ta jawo yaya.
Ba magana ita ta jawo ba. Ai na ce ma idan duk lokacin da ka ji kana son mace ka gaya min in yi ma aure. Ka ce min a sai ka gama karatu. Ashe Abdul, karatun ka wato a cikin gidana kake yin sa kenan?
Haƙuri za ka yi.
To ko kuka yi abun a kunya ku kuma
Ka raba ni da mijina wallahi, ka ga abin da ka Kai ka jawo na shiga uku, ka raba ni da mijina.
To ai ke kika jawo ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me gida?
Ai ga irin ta na.
Kai ka ja min mana.
Ke kika jawo kai.
Min wasan kanin miji menene, gashi ka raba ni da miji.